To, face ku ya barke a Najeriya akan gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda. Biyo bayan ganin sa da aka yi a cikin jeji ya tafi neman 'yan ta'adda da ranar Allah. Ta nan gefen ku, labarin da Mansura Isa ta bayar ya zama abin tattauna a halin yanzu a social media. Bari mu fara da na Dikko Radda. Wannan shine bidiyon gwamnan jihar Katsina inda ya shiga jeji neman 'yan ta'adda biyo bayan irin abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina. Gashi nan da tawagarsa kamar yadda kuke gani. Nan kuma ya tarar da wani gari ne, wannan dalilin yasa suka tsaya. Baya ga haka kuma suka tarar da wasu tsirarin mutane. Wannan dalilin yasa gwamnan jihar Katsina yake musu tambaya shin kuna da wata masaniya tattare da 'yan ta'adda, ma'ana 'yan bindiga daɗi? Amma amsa da suka bayar ita ce ba su sani ba. Wannan dalilin yasa shi kuma ya da maimaita musu kamar yana musu gargaɗin cewa fa kar kuma fa wani abu ya zo ya faru, saboda harka ce wannan ta tsaro. Allah ya kama muke ƙoƙarin mu ga mun.
Amma abin da ya sa muke muku wannan magana dukan ku, saboda ina son in ba ku shawara. Ko dai ku faɗi gaskiyar mutanen nan kuna ganin su kuna kare su, ko kuma wallahi in jami'an tsaro, ina gaya muku gaskiyar magana, ko dai ku tona asirin wanda ke abubuwan nan, tunda da ganin wa'annan wuraren mutanen da ke wurin nan sun sani gudu suke. Amma
Mun bayan sakin wannan bidiyo ne kun ga kamar yadda ke ta ƙoƙarin gaga cewa kamar ya samu wasu masaniya ta tare da 'yan ta'adda. Wasu ke ganin cewa fa wannan abun nasu gabaki ɗaya siyasa ce. To halin yanzu dai wasu suna ganin cewa fa wannan fa campaign kawai ya fito yi, ba wai magana neman 'yan ta'adda ba, domin da neman 'yan ta'adda ne amma ta yi amfani da drones wanda zai iya kutsawa cikin jeji ya gano wasu wurare da mutane suke tsuguna a wurin, ko kuma amfani da hanyoyin dai kimiyya na zamani domin gano 'yan ta'adda ko kuma wasu bara gurbi. Ta ɓangaren Mansura Isa kuwa, labarin da ta bayar fa shine fa take cewa fa a baya na haɗu da wani wanda ya aure ni, bayan ya aure ni ya samu kwangilar naira biliyan 4, wanda daga bisani kuma tun a ranar ɗaurin auren ban sake ganin sa ba har ya sake ni. To ni ma dai kaina ban fahimci wannan labarin nata ba. Ala ayyalin wace kila ku ko kun fahimta. Me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Ta ɓangaren gwamnan jihar Katsina kuwa, shi ma me za ku ce tattare da wannan al'amarin dai? Kuna ganin cewa koyi abin ayaba ko kuma kuna ganin cewa kawai siyasa ce? Allah ya samu dace.